الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum assalam.
Barkamu da yammaci wannan yini na Talata, muna Litini ko? Wannan yini na Litini, muna 6 ga watan Ramadan, hijiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga garin Makka zuwa Madina shekara 1447, daidai da 23 ga watan biyu shekara ta 2026, haihuwar Annabi Isa alaihi salam. A wannan masallaci Jami'u Muhammadin al-Hubaish, wanda ke masarautar Taro-Taro, gundumar Rigasa, karamar hukumar Igabi, jihar Kaduna a Najeriya. Gaba gare mu littafin Allah Ta'ala, Alƙur'ani mai girma, cikin wannan sura, Suratul Baqara, a inda tare da alaramma Malam Bashir Tahir muka cike jiya a ayar da ya karanta ta 152 a wannan sura, Fadhkuruni azkurkum. Mun fara karatu a cikinta da bayanin abin da ta kunsa, lokaci ya mana halinsa, da sannu za mu tashi akan ta insha Allah. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة، إن الله مع الصابرين.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ubangiji Ta'ala ya ce, fadhkuruni, bisa wannan ni'ima da na baku, ni'imar cika muku ainihin wato musuluncinku da tabbatar da shiriya gare ku ta hannun Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda na aiko shi gare ku, inji Allah. To buƙata ta a wurinku, fadhkuruni, ku dinga ambato na, kuna tunani, ku ambace ni kuma ku tuna ni a yayin duk wani aiki da za ku aikata. Aiki ne na da'a wanda nake so a yi, ku tuna ni, ku yi yadda na ce, ku yi yadda manzon ya karantar. Aiki ne na saɓo, in ya zo gaba gare ku, ku tuna ni, ku tuna na hana, ba na so, sai ku bari. Allah ya ce shi ne kaɗai buƙata ta a wurinku. Bil ibadati kama talabtu minkum, ku tuna ni, ku ambace ni ta hanyar bauta mini kamar yadda na nema a wurinku, in ji Allah. Azkurkum, ni ma zan tuna ku, ai ujazikum, ta wajen ba ku ladan aikinku. Kenan a duk lokacin da bawa musulmi ya aikata aiki, ba Allah ya amfanar ba, kansa ya me ya amfanar, domin ya ƙari kansa ne, ladan aikin gare shi zai koma. Wa fil hadithi anillah, a cikin wani hadithi, hadithul qudusi, wanda ya zo daga Allah subhanahu wa ta'ala, Ubangiji ta'ala na cewa, man zakarani fi nafsihi zakartuhu fi nafsi, wanda duk ya tuna ni ya ambace ni a cikin ransa, ni ma zan tuna shi kuma in ambace shi a cikin raina. Kila mai saurare na iya cewa, ya na jingina rai zuwa ga Allah? Da kanshi Allah ya jingina ma kansa rai, ma'ana ya ce shi ma yana da nafsu. Mu koma cikin kisan Annabi Isa alaihi salam, lokacin da Allah zai tsaye da shi gobe kiyama, ya masa tambaya. Wa idh qala Allah ya Isa ibn Maryam, a anta qulta lin nasi ittakhidhuni wa ummi ilahaini min dunillah? Ka ambata musu lokacin da Allah zai ce, Annabi Isa dan Maryam, kai ne ka ce ma masu ce ma kansu Kiristocin nan, kai ne ka ce musu su riƙe ka da mamanka a matsayin abin bauta? Annabi Isa zai ce, subhanak, tsarki ya tabbata gare ka ya Allah, ma yakunu li, ba abu ne da ya dace gare ni ko ya kasance gare ni ba, an aqula ma laysa li bihaq, in faɗi abin da ban dace da faɗinsa ba, bai cancanta in faɗi ba. Sai ce, in kuntu qultuhu, ya Allah, in na ce su mai da ni da mamana abin bauta, in har na faɗi, in kuntu qultuhu faqad alimta, Allah ka san na faɗi in na faɗi.
Sai ce ta'lamu ma fi nafsi, Allah ka san abin da ke raina. Sai ce wala a'lamu me ma fi nafsik, Allah ni ban san abin da ke ranka ba. Ashe kenan sai mu ce tabbatar da rai ga Allah abu ne tabbatacce, domin ya tabbatar wa da kansa. Wannan ita ce aqidan Ahlus sunna wal jamaa a babin al asma'i was sifat. Duk sanda Allah ya tabbatar ma kansa abu, musulmi na kirki sai ya tabbatar ba tare da yayi ma abin tawili ba. Kada ya kamanta na Allah da na halittun Allah, kada ya musalta na Allah da na halittun Allah, kada ya nemi ya juya ma'ana ko ya karkatar. Misali, Allah ya ce yana da nafs, sai ka ce Allah kana da nafs. Me yasa ka ce yana da nafs? Don shi ya ce me yana da nafs. To me yasa kai ma kana da nafs kuma ka ce shi ma yana da nafs? Sai ka ce eh, ya tabbatar ma da kansa, ni ma kuma zan tabbatar mai. To ya nafsun yake? Sai ka ce a'a, irin nashi ba irin na kowa ba ne, nashi ba irin na kowa ba ne, domin laisa kamithlihi me shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Wannan babi ne mai girma ƙwarai, wanda wasu daga cikin musulmi a duniya santsi ya ɗebe su a wannan babin. Sai ga Allah ya jingina maka shi sifa, suna ƙoƙarin karkatar da sifan zuwa wata ma'ana daban. Misali, Allah da kansa ya ce yana da hannu, kuma mu ma ya ce muna da hannu, domin da kansa yake ce mana yawma tashhadu alaihim alsinatuhum, sai ya ce mene? Wa aidihim, ranar da harasansu da hannayensu za su yi musu shaida. Kaga ya tabbatar da halittu suna da wa? Suna da hannu. Sannan wani wuri ya ƙara tabbatar da maganar hannun, inda ya ce wasariqu wasariqatu, sai ya ce faqta'u me aydiyahum, ya ce ɓarawo da ɓarauniya ku datse hannunsu. Kaga ya ce ɗan adam yana da hannu, shi ma kuma Allah sai ya ce ni ma ina da hannu. Wa qalat al yahudu yadullahi me maghlula, yahudu sun ce hannun Allah lankwashashe ne, sai ya ce ghullat aydihim, hannunsu ne lankwashashe. Sai ya ce walu'inu bima qalu, kuma na tsine musu da abin da suka faɗi na cewa ina da hannu mai aibi. Sai ya ce bal yadahu me mabsutatan, sai ya ce hannaye na shimfiɗaɗɗu ne. Kenan ya tabbatar ma da kansa mene? Yana da hannu. Haka kuma ya ce ma shedan ma mana ka an tasjuda lima khalaqtu bi yadayya, me ya hana ka kai sujuda da abin da me na halitta da hannaye na? Kenan Allah da kanshi ya tabbatar da yana da me? Yana da hannu. Kuma yana cewa innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah, sai ya ce yadullahi me fawqa aydihim, hannan Allah yana saman hannayensu. Kenan ya ce muna da hannu, kuma ya ce shi ma yana da hannu. To yanzu sai mu ce hannunmu irin na Allah ne? A'a, sai mu ce laisa kamithlihi me shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Wannan shine abin da ya bambanta kawai, nashi irin nashi, namu irin namu. Kamar yadda ya tabbatar mana da ji da gani, kuma ya tabbatar mana da kansa da ji da wa da gani. Yana cewa laisa kamislihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir, shi mai ji ne kuma mai gani. Kuma ya ce ma Annabi Musa da Annabi Harun sanda za su je wurin Fir'auna, ku je gare shi, innani ma'akuma asma'u wa ara, ina ji kuma ina me? Ina gani. Kina Allah ya ce yana ji kuma yana gani, kuma sai ya ce ɗan adam ma yana ji kuma yana gani. Yake cewa inna khalaqnal insana min nutfatin amshajin me nabtalihi, sai ya ce faja'alnahu sami'an basiran. Yace shi yana ji yana gani, kuma ya ce mutum ma yana ji yana gani. Nan sai mu ce jin Allah da ganin Allah irin na Allah ne. Jin ɗan adam da ganin ɗan adam irin nawa? Irin na ɗan adam ne, ba za su taɓa zama mene iri ɗaya ba. In ka fahimci sifatullahi ta wannan fuskan, ka zauna lafiya. Amma lokacin da aka ce Allah na da abu, sai aka ce mutum ma na da mai sunan wannan abin, sai ka ce a ya za a kamanta Allah da wa? Da mutane. Kai ne kai kuskuren fahimta. Ba a kamanta ba, tarayyarsu a suna bai daidai da tarayyarsu a me? A kamanni ba. Yanzu misali, agogo yana da hannu? Kun yi shiru.
Yana da.
Akan ce hannun agogo? To shikenan, baturen da ya agogo da hannun agogo da hannun shi iri ɗaya ne? Ha, to in dai agogo da baturen da ya agogo hannunsu ba ɗaya ba ne, ashe shine mai sauƙi hannun Allah ya zama daban, na halittun Allah ma ya zama daban. Jama'a muna ganewa? Wannan babin an samu aqidu da yawa da sansu ya ɗebe su. Cikin su akwai irin su Jahmiya, irin su Mu'tazila, irin su Asha'ira, irin su kaza. Sun yi kuskure mai girma wajen fahimtar siffofin Allah da kuma mai sunayen Allah. Allah ta'ala ke tsare mu.
Ubangiji ta'ala ya faɗi a hadithul qudsi, ya ce man zakarani fi nafsihi, wanda duk ya ambace ni a cikin ransa, zakartuhu fi nafsi, ni ma zan ambace shi a cikin me? Raina. Wa man zakarani fi mala'in, wanda ya ambace ni a cikin taron mutane, zakartuhu fi mala'in khairin min mala'i, zan ambace shi a cikin wata tawaga ta jama'a ta wasu halittu na mala'iku wanda sun fi alkhairi fiye da wanda shi ya ambace ni a cikinsu. Kenan dai Ubangiji ta'ala daga cikin abin da yake so a rayuwar bayi su yi mene? Su ambace shi, su dinga zikiri, suna ambatan Allah subhanahu wa ta'ala. Malam Abubakar Mahmud Gumi ya ce wa ma'anar mala, ma'anan wayannan jama'a da za a ambaci wato mutum a cikinsu, ashrafun nasi wa uzama'uhum, shine mutane masu daraja, mutane masu girma, alladhi yurja'u ila ra'yihim, wanda ake komawa zuwa ga maganansu da matsayarsu a duk sanda wani abu ya taso, masu kima. In ka ambaci Allah a jama'a masu kima, Allah zai ambace ka a jama'an da sun fi taka kima. Ka ambace shi a cikin mutane, ni da kai, shi sai ya ambace ka a cikin wane? Mala'iku masu kima, wanda la ya'suna Allah me? Ba su saba ma Allah da dai. Kai ko wanda ka ambaci Allah a cikin su suna me? Suna saban Allah. Sannan wanda ka ambaci Allah a cikin su sukan gaji wajen ambaton Allah, su ko wanda Allah zai ambace ka a cikin su ba su gajiya. Fa in istakbaru falladhina inda rabbika yusabbihuna lahu bil-laili wan-nahari wa hum la yas'amun. Wanda zaka ambaci Allah a cikin su masu daraja ne, amma darajar su bata kai wayancan ba. Allah ya ce ma mala'iku bal ibadun mukramun, bayina ne masu karamci, la yasbiqunahu bil qawli wa hum bi amrihi ya'malun. Kenan sifan su da sifan mu ba ɗaya ba ne. Yan uwa masu girma, duka wannan yana nuna mana ambaton Allah muhimmin ibada ne, babbar ibada ce. Sahabi daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, Abdullahi ibn Busrin, ya zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Rasulullah, inna shara'i al-islam qad kathurat alayhi. Yace shari'un musulunci sun mun yawa, an ce ayi kaza, an ce ayi kaza, an ce ayi kaza, ni abin yayi yawa ya Rasulullah. Abin da ya kawo ni wurinka, fa akhbirni bi shay'in atashabbathu bihi, ka gaya mun wani abu ɗaya ko biyu da zan riƙe, in na mutu ina yi zani aljanna. Ni ayyukan nan sun mun yawa, ba zan iya ba ya Rasulullah. Kusan shi manzo Allah yakan bi da kowa yadda me ban ji ba yadda yake. La'alla mutumin ƙauye ne, an fahimci magana da ko kuma bai daidai da wa musulunta ba. Yace an ce ai sallah, an ce ai azumi, an ce ai kaza, Rasulullahi ni ibadun nan sun yi yawa, ka gaya mun wani abu ɗaya ko biyu in riƙe, in rungume, in tayi dan in samu in dace a lahira. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce masa la yazalu lisanuka rataban min dhikrillah, kar ka sake harshenka koyaushe ya zama ɗanye game da ambaton Allah. Ma'ana sai annabi ya nuna masa ya lizimci mene? Ya lizimci ambaton Allah. Malamai suka ce to yanzu shikenan ya bar sallah, ya bar azumi, ya bar komai, ya ta subhanallahi subhanallahi ya isa? A'a, ai maganan ambaton Allah, sallah ma zikirullahi ce. Allahu akbar, wa aka kira? Mai anguwa? Hakimi? Allah aka kira. Sami Allahu liman hamida, malam Bashir aka kira? Allah aka kira. Rabbana walakal hamdu, malam tara aka kira? Kaga Allah aka kira. Kenan dai cikin zikirullahi haddawa, hadda sallah. Saboda haka an dunkule mai wata ibada ne, amma sallah tana me? Tana ciki. Haka aikin hajjin da zai je zai ce labbaik Allahumma labbaik, wa ya kira? Allah ya kira. Ashe nan ma zikirullahi ne. Sarkan wa masu girma, ambaton Allah ibada ce wadda tana daga cikin manyan ibadu wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake so. Na daga cikin ambaton Allah karatun Alqur'ani mai girma. Allah ya kira Qur'ani da suna azzikir. Azzikir ya ce inna nahnu nazzalna adh-dhikra, an ji ai, wa inna lahu lahafizun. Mu muka saukan maka da wannan ambaton, kuma mu za mu ba shi kariya. Ko wani ya nemi ya bata ba zai iya ba, kariyar daga gare mu take. Kenan Qur'ani ma zikirullahi ne. Ina ma dan uwa musulmi a wannan watan na Ramadan kai ma Qur'anin ka tsari. Karanci ko da izu 5 ka karanta a yini, ko ka karanta izu 2 ma kawai. Kwanaki 30 ko 29 ka sauke Qur'ani da izu biyu. Ai ina jin insha Allah ba za a baka a baya ba. Duk harafi ɗaya a baka tulin lada. Kana yi a cikin wata mai albarka, watan da Allah yake so a cikin watanni, watan da a cikin shi aka saukar da Qur'anin, sai gashi kana ma Qur'anin hidima kuma a cikin shi. Yan uwa, yana daga cikin ambaton Allah karatun Alqur'ani mai girma. Ya tabbata a cikin magabata, Akwai magabacin da duk yini sai yayi sauka, duk dare sai yayi sauka a cikin Ramadan. Saraka yana sauka 60 a watan Ramadan, 60 yake a watan Ramadan, yini da dare sai yayi biyu. Akwai magabacin da yake yin izu 30 da yini, izu 30 da daddare. Kenan duk yini da dare sai ya me? Sai yayi sauka. Sannan daga cikin magabata akwai wanda daga sallar la'asar zuwa faduwar rana yake sauka, kuma yana yin saukan da zaman da ya daga kafafuwa, ya sa hannu ɗaya ya riƙe ɗaya, irin zaman da bawa Allah nan yayi, gashi nan, gashi nan yayi ya nade akramakallah, irin zaman nan, dago ɗaya kafan, yawwa, a haka zai yi saukan, ba zai raba dama da hagu ba, sai ya ce minal jinnati wan nas. Ba Allahu akbar ba, kai me kai? Allahu akbar ya burge ka, Allahu akbar ya baka sha'awa, Allahu akbar ya gane me aka zo a duniya, Allahu akbar yana neman rahamar Allah, kai me kai? Yanzu ana baka misalin wani ne, ya kamata kai ne zaka yi a ba wani wa misali da kai. Jama'a, ban san ko an fahimce ni ba. Yanzu ana baka misalin wani, ina ma da a ce kai ma ka yi, sai a ba wasu mai misali da kai, sai su ma su samu abun koyi. An samu daga cikin magabata akwai wanda yake karanta izu 15 a yini, sai ya kalli Qur'ani yana karanta izu 15. Idan ya gama, to da daddare kuma sai ya qiyamul laili da izu 15 din da ka. Su din da ya karanta da rana izu 15 da kallo, su ya ma qiyamul laili da daddare da izu 15. Kaga dai da rana da daddare ya yi izu 30, tunda ya karanta da kallo, kuma ya karanta da ka. Jama'a, ina ma za mu yi kwaikwayo? Malamai suna cewa fatashabbahu in lam takunu mithluhum, ku kamanta mana ko da ba ku zama irinsu ba, ku dan kamanta. Fa inna tashabbuha bil kirami falahu, ai kamanceceniya da manyan mutane rabauta ne. A ce kayi kama da sahabi wane, kayi kama da tabi'i wane, kana yi irin na wane. Kaga in kai wannan, kai ma ka samu rabo a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Ubangiji ta'ala ya ci gaba da cewa washkuruli, sa'annan kuma ku gode mini. Lalle ku gode mini bisa ni'imomi, ni'mati bi ta'a, ni'imomin da ne muku ta hanyar yi mini da'a. Kenan shi Allah subhanahu wa ta'ala, wannan ni'imomin da ya baka, babu abin da zaka yi ka burge shi face kai masa da'a. In ya ce ayi kai, in ya ce a bari, shi shikenan ka biya shi. Ba abin da zaka yi da ya wuce wannan. Sannan kuma da zaka yi din, ba shi zai karu da abin ba, kai ne zaka karu da abin. Sadaka zaka yi ne tamkar shi ya maka ajiya. In kiyama ta tsaya, ce ayyukan nan da kai ga kayanka ba, ga kuma sakamakon, zo ka wuce abinka, baka da wata matsala. Ɗan uwa, Ubangiji ta'ala ya ce mu gode masa ta hanyar Musa da'a. Wala takfurun, kada ku butulce mini, ku kafirce mini, bil ma'siya, ta hanyar saba mini, inji Allah. Malai ce wa shukuru lillahi darajatun, shi godiya ga Allah matakai ne, ma'ana ba mataki ɗaya ba ne. Tabda'u, godiyan tana farawa ne bil i'tirafi bi fadlihi, ta hanyar tabbatar da cewa ya maka falala. Dubi falalan lafiya, dubi ƙarfi a jiki, dubi jalin da ya baka, kana zuwa ka juya, ka ciyar da kanka, ciyar da iyali. La'alla ya baka mahalli, la'alla ya baka gonan da kake nomawa, ya baka makota na kirki, ya baka ƴaƴa na gari masu maka biyayya, mata masu sama ma natsuwa, iyaye masu yi maka addu'a, abokai masu ɗora ka akan tafarki managarci. In kai mai kyau su tabbatar, in kai mummuna su ce wani wannan bai dace ba, ka bari. Akwai falalar da ta kai wannan? Wanda aka yi ma wannan kyautan, mai kuma yake jira a bashi? An baka lafiyan da zaka bauta ma Allah, an baka jalin da zaka ci abinci na halal, an baka mata mai samar da natsuwa, ƴaƴa masu biyayya, makota masu kirki, sana'ar yi, gonan noma, an baka komai, an maka imani, babban ni'ima. Saboda haka yan uwa masu girma, lallai yana daga cikin abin da ake buƙata a gode ma Allah ta hanyar tabbatar da falalarsa. Wal haya, na daga cikin tabbatar da godiya ga Allah jin kunya min ma'siyatihi, wajen mene? Saba masa. Duk lokacin da ka zo saban Allah sai ka ji kunya cewa kai, Allah fa ba abin da bai mun ba, yanzu fa a yayin saban nan yana iya gwada mun ayeshi, la'alla zina ce, yana fa iya makalar da ni, in ya makalar da ni aka zo aka gani, ina zan sa kaina? An gane magana ai. La'alla sata ce, kila fa ina cikin shirin satan fa asiri na ya me ya tonon, aka kama na aka tallata na a gari, ina zan sa kaina? Ƴaƴana da iyalina da ƴan uwana kowa ya ji kunya, na ja musu abin magana, ai ya kamata in bari. Mutum ya ji kunyar Allah. Ana cewa Annabi Yusuf alaihi salam Lokacin da matar sarki ta Masar ta zo ta neme shi da zina, ya nuna mata ba za a yi ba, ta nemi ta matsa mai sai an yi. A cikin wani zagaye daga cikin zagaye, domin ba mataki ɗaya ta biyo ba, ta yi ta bin matakai ne. In ta zo yau ba ta yi nasara ba, gobe sai ta ƙara dawowa, jibi sai ta ƙara dawowa, har dai ran da aka zuba da gudu Ƙur'ani ya ba da labari. Domin ranar ta gama yin azama ne, ta ce yau dole fa sai an yi. Shi yasa ya ga to gudu ne kadai mafita, dan matan nan tana iya cewa ma fyaɗe ya zo yi. Jama'a, kuna fahimta? Aka ce Annabi Yusufu daidai lokacin da ta iske shi a ɗaki tana shirin me za a yi, to tana da wani gunki, sai ta ɗauki wani bargo sai ta lulluɓe fuskan gunkin. Tana lulluɓe fuskan gunkin sai ta nufo shi, sai ce, "Me kika aikata a nan?" Sai ta ce, "Allah na ne, ina jin kunyan ya ganni ne." Kun ji abin da ta ce, jama'a? Jama'a, gunki Allah, tana jin kunyan ya ganta, abin da za ta wa? Sai ya ce mata, "Atastahi min hadal jamad? Yanzu kina jin kunyan wannan wa abin da yake sandararre, daskararre, bai ma motsi, bai da rai a jiki? Wa ana la astahi min Allah azza wa jal, ni ne bazan ji kunyan wanda yake mai motsi ba, wanda yake yana da rai, Allah ne wanda ba zai mutu ba?" Ku duba ku gani, wai mai gunki ne yake jin kunyan saba ma gunki. Ai in akwai wanda ya kamata ya ji kunya, babu kamar ni da wa da kai. Ni da kai ya kamata mu ji kunya. In dai har matar sarki za ta ji kunyan Allah ta wanda yake gunki. Allah ka tsare mu. Ɗan uwa masu girma, yana daga cikin tabbatar da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala jin kunyarsa a duk lokacin da mutum ya zo zai yi sabo, sai ya ji kunyan Allah. Watantahi, sannan godiya ga Allah tana kaiwa ƙarshe ne bitajarrudi, ta hanyar tsaraituwa, ma'ana mutum ya kakkaɓe kansa gaba ɗaya, da shukrihi, wajen ganin ya gode ma Allah, fi kulli harakati badanin, a cikin duk wani motsin jikinsa. Ko tafiya kake zaka je kasuwa, idan ka ga yadda kake takawa da ƙafa, kana gane hanya, kana jin hon kana matsawa, kana ganin titi kana tsallakawa, wannan motsin kadai ya kamata ka gode mawa. Ai akwai wanda bai jin hon dan ya samu lalura, akwai wanda sai dai a kama shi a yi me a tsallakar, akwai wanda ba zai iya tafiyan zuwa kasuwan ba, sai dai a ɗauke shi a je a kai shi. Ashe a cikin motsin jiki ma kadai ya kamata bawa ya yi me? Ya gode ma Allah. Yanzu don Allah, mai cikakkun hannaye da kafafuwa da ido da kunne da bakin magana, shin baya ganin ni'imar Allah in ya kalli makaho, ko ya kalli kuturu, ko ya kalli bebe, ko ya kalli mara hannaye, ko ya kalli gurgu? Shin bai ganin ni'imomin Allah? Shi fa da wani bala'i zai taso, wannan sai dai ya nemi ɗauki. Lokacin da ake yaƙe-yaƙe tsakanin kudancin Kaduna da ɓangaren arewacin Kaduna, akwai wani mutum a nan talabishin wanda kafirai suka je suka kewaye shi da itatuwa, suka zuba mai itatuwan fetur, suka kunna wuta. Gurgu ne a inda yake baya tashi. Suka koma gefe guda, a haka ya babbake. Me yasa ya babbake? Ba zai iya tashi ya gudu ba. Suka daddanne shi da itace a daidai lokacin da masu kafa sun me? Sun gudu. Shin anan kai mai kafa baka gani ma da Allah ya ma ba? Baka gani ba? Yanzu wanda baya ji, kurma, sai a yi ta hon, sai an taba shi, ce tashi mota ce. Kai ko da an yi hon ka me? Ka ji. Kai yanzu kana magana duk a fahimce ka, wani in yi magana sai an ce wai me yace ne. Ko ni bawan Allah keke yake tafiya ya fada a nan kwaltan ta Rigasa, sai kan shi ya bugi kwalta. Tunda ya warke sai ya zama ashe bejin kanshi, bejin wari, bejin komai a hancinsa. Wata rana muna tsaye da shi, sai aka jefo kwambara gurbi kwai, ana jefowa sai ga duk mun yi haka, sai na ga shi bai ba. Sai na ce, "Kai ya aka yi ne baka ga abin da aka jefo ba?" Sai ya ce, "Mala, ai bana ji." Sai ce, "Tun yaushe?" Sai ce, "Tun da na faɗi a keke." Ya ce, "Ban san wari ba, ban san kanshi ba, ba abin da na sani." Ya ce, "In zan wuce cikin kashi haka zan wuce hankali na kwance don ba na ji." Kai da kake ji baka ganin ni'imar Allah anan? Saboda ka ni'imar Allah tana kaiwa ƙarshe ne a daidai gabar da mutum ya zama hatta a tabda'u bi harakati albadan, wato ma'ana motsin jiki ma kaɗai da kake iya motsa jikinka, ka miƙe, ka tashi, ka zauna, wannan kaɗai ya kamata ka gane akwai ni'imar Allah da ya kamata ka gode. Wa lafzatu lisanin, da kuma furucin wa harshe, ka buɗe baki kai magana har a fahimce ka, wannan ma ya kamata ka gode ma Allah da wannan ni'ima. Wa khatru jananin, da kuma tunani irin nawa zuciya. Yanzu mutum ya zama kwakwalwar shi ta taɓo, tunaninsa yakan lalace. In ƙwaƙwalwa ta yi me?
Ta tabu. Sai ka ji maganganun da yake yi ba akan daidai ba. In ya bada wata shawara, sai ya gane shawaran ba akan daidai take ba, saboda ƙwaƙwalwa ta me? Ta tabu. Kai ko yanzu ana magana, zaka faɗi magana ne daidai da maudu'i, daidai da abin da ake magana me ban ji ba akan shi. Yanzu kana zuwa gida, iyali ta ce baka dawo daga tafsiri da wuri ba, tuntuni muna ta neman ka, ba mu dama kunun tsamiyan ba saboda muna neman kuɗin tsamiya. Shin baka san me aka ce ba? Cewa aka yi ana neman kuɗin siyan me? Wanda kwakwalwar shi ta tabo, in aka ce mai kuɗin tsamiya, yana iya ce sarkin Kano, ko ba gane ba? Aka ce an ce tsamiya, ce o Dangote. Me dalili? Saboda wasu ababe, wasu wayoyi a cikin kwakwalwan sun haɗe wanda ba sa ba da saƙo daidai, ba su ba da saƙo daidai. To kai da kake gane magana har ka mai da amsan maganan, shin a cikin nan babu ni'ima? To in akwai ni'ima, me ya kamata a yi mata? Ai ma Allah godiya jama'a. Malai yake cewa kun ji yadda ake gode ma Allah, duk motsinka kai ma Allah godiya, domin da ka dube ka, ka duba wasu halittun, zaka ga kana da abin da su ba su da shi. Allah, muna godiya gare ka. Wal kufru hiya al ghaya, maganan kafirci ita ce kololuwa, allati yantahi ilaiha taqsir, wanda takaitawa wajen godiya ga Allah takan kai ga mutum. Duk mutumin da ya takaita wajen godiya ga Allah, wannan shine butulci. Ya baka kuɗi, baka kashe su inda ya dace ba. Ya baka lafiya, ka bige da sabo. Ya baka muƙami, ka bige da faɗa da Allah. Ya baka ƙarfi, ka bige da zalunci. An baka kuɗi, ka bige da kashe su inda Allah bai so. An baka ilmi, ka bige da batar da al'umma. An baka muƙami, ka bige da zalunci. An baka sarauta, ka bige da danniya. An fahimci magana ya jama'a? Wai madadin an baka ni'ima ka sarrafa ta inda Allah mai ke so, sai kuma aka bige da yi ma Allah abinda baya so. Kaga matashi mai ƙarfi, madadin ya aure sai ya bige da zina. Kaga yaran bai gode ma Allah da ƙarfin da Allah ya mai ya bashi. Kaga matashi mai ƙarfi, madadin ya tafi kasuwa ya nemi halal, sai kaga ya bige da a aje ya mai ya ɗauke, ko ya bige ya ƙwace, ko ya je bakin banki an aje mashin an shiga ya ɗauke. A jama'a, ko ba haka ba ne? Da ƙarfin, amma kalli abin da yake yi. Kaga a nan bai gode ma Allah da wannan ƙarfin da Allah ya bashi ba. Ba kwa ganin wasu matasa da Allah ya mai ilmi na zamani, suka san kwamfuta, sai kawai suka zaɓi su zama 'yan Yahoo? Sai gansu mutum 10 a ɗaki ɗaya sun kama gida sun kulle, daga su sai guntayen wando da singileti. Kwamfuta yawan su yawan kwamfuta da ke gabansu, suna nan suna haɗa haɗan namba ko za su cafki Malam Bashir. Zuwa can sai ka ji an ce an makale account ɗin Malam Bashir. Kan ka ce ko ba sai ka ji an turo min an ce, "Malam, ka yi haƙuri ka ɗan tura min 10,000, gobe zan tura ma." Ni kuma sai in ga shi ne, sai in tura. Zuwa can sai ya ji Malam Abu Abdurrahman ya tura, shi ma ya ce ya an ta account ɗin an ce da Allah ka tura min 20,000, gobe da safe zan baka. Su kuma ilimin su nan yayi ya ƙare. An ba su ilimin ƙwaƙwalwa, sun ƙare wajen cutan wa. Kaga wannan ai butulcewa Allah ne, ba ai abin da ya dace ba. Madadin su zo anguwar da suke zaune, su tafi makarantun kannansu, su nemi aji su karantar da su ilimi, ko su haɗa musu lesson su dinga karantar da su junior WAEC, senior WAEC, su karantar da su NECO, su karantar da su kaza dan su cime jarabawa. Sun bige da zuwa suna danne danne suna cutan bayan Allah da kwakwalwar da Allah ya me ya ba su. Ɗan uwa, wannan ba abin da ya dace ba ne, baya daga cikin godiya. Allati yantahi ilaiha taqsiru fi dhikri, wannan kololuwar takaitawa kenan wajen tuna Allah wa shukri da kuma gode ma Allah. Mala ya ce wa dhikrullahi abdihi, cewa Allah zai ambaci bawa, inda aka ce fadhkuruni azkurkum, cewa zai ambaci bawa ya tuna bawa, huwa raf'uhu ila darajati al-ulya, shine zai daga darajar sama daukakiya, duniyan wa ukhra, a duniya da ina da lahira. Kenan Allah ya ambace ka shine ya dagawa darajarka. Hadisi ya tabbata cikin Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa idza habba Allahu abdan, idan Allah ta'ala ya kaunaci bawa saboda da'an da yake mai, nada Jibril, sai Allah ya kira mala'ika Jibrilu. In ya kira Jibril ya zo sai ya ce ya Jibril, inni uhibbu fulanan fa ahibbahu, ina kaunan wani, kai ma ka kaunace shi. Yanzu kaga sunan shi ya me kenan? Sunan shi ya ɗaukaka. Allah ya ce yana son shi, kuma ya ce ma Jibril ya so shi. Jibril sai ya ce ni ma ina son shi ya Allah. Daga nan sai Allah ya umarci Jibril ya zo sama ta bakwai, sai ya gaya ma duk halittun sama ta bakwai, Allah yana son wani dan wani, kuma ku so shi. Sai su ce mu ma muna son shi tunda Allah ya me ya so shi. Har sama ta shida, har zuwa sama ta ɗaya. An ce ana gama sanar da sanayyar Da soyayyar a sama ta ɗaya, kawai sai Allah ya watsa soyayyar wannan bawan a bayan ƙasa. Sai a samu ko sunan shi aka faɗa baka san shi ba, sai ka ji kana me. In ya zo taron sha'ani bai barin wurin sai mutane tuli sun ce suna san shi. Shi kanshi bai san me yasa Allah yake me yake san shi, amma sai ka ji ko Allah ya haɗa jininka da shi, saboda Allah ya so shi kuma ya sa soyayyar shi a zuciyar wa bayi. Ɗan uwa masu girma, idan Allah ya so ka saboda binsa, sai ya ɗaukaka matsayinka a duniya da lahira. Allah ta'ala ka ƙaunace mu. Wa ba da an intaha siyaq, bayan wannan siyaki ya zo ƙarshe, fi sha'anil qibla, game da sha'anin alqibla, wa ma yata'allaqu biha, da abin da ya ratayu da alqibla, min at-tawjihat al-qayyima, na fuskantarwa masu kima, wa tahdhirat al-wadiha, da kuma tsawatarwa qarara da Allah yayi. Shar'a yatakallamu fi ma yahfazu bihi hadhihi al-aqida. Yanzu Allah ya fara wani sabon faifai, yana zance game da abin da zai tsare wannan aqidar ta musulunci, wa hadhihi al-milla an-nashi'a wa kiyaniha, da kuma wannan tafarkin wanda ta samo asali daga Annabi Ibrahim zuwa ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, tsare mata asali da kuma tsare mata shingenta. Wa dhalika, wannan, la yumkinu illa bil jihadi fi sabilillah. Ba za a taba tsare addini ba. Wannan addinin yadda yake da makiya a duniya, magabta a duniya, Yahudu, Nasara, mushrikai, wanda ma ba su da addini gaba ɗaya, da maguzawa, makiyan sun yi yawa akan addinin. Babu abin da zai kare addinin nan sai an yi jihadi. Sai an yi mene? Dole sai an yi jihadi. Me wannan jihadi a nan? Dole sai an nuna makafirai da kafirci ba a tsoron su. Daga lokacin da musulmi ya nuna makafiri yana tsoronsa, to ya sai ma addininsa da kansa kaskanci. Ka nuna makafiri kai dai ba na tsoronka, mu'amalar da Allah ya ce mu yi za mu yi, amma tsoronka ba na yi. Ya zan ji tsoronka bayan kai baka tsoron wa? Allah subhanahu wa ta'ala. Ai ba wanda ya kamata ka ji tsoronsa sai wanda yake tsoron Allah. In mutum yana tsoron Allah, ka ji tsoron saba mai, ka ji tsoron zaluntarsa, domin Allah zai karɓi faɗan kuma da kai zai faɗa in ka taɓa mai mai son shi. Yan uwa masu girma, wannan ba zai yi ba sai an taɓa jihadi, wa huwa nafsiyyun wa jama'i. Kuma jihadi kala biyu ne. Akwai jihadin rai, ita ran a yaƙe ta, a yaƙi jahilcinta, a yaƙi maguzancinta, a yaƙi wasu munanan ɗabi'unta, a ƙawata ta da kyawawan ɗabi'u. Ita ma sai an mata yaƙi mai zaman wa kanshi. Wa jama'i, da kuma yaƙi na jama'a wanda akan haɗu a fita a tari runduna ta kafirai don a tabbatar da ɗaukakan addinin musulunci. Fa ashara awwalan ila nafsi, Allah sai ya fara nuna mana jihadi mafi girma shine jihadin rai, jihadin zuciya, a gyara ta, a tsabtace ta, a kakkaɓe ta, a wanke ta, a yi mata ado da kyawawan ɗabi'u na tsoron Allah da imani da kunya. Wannan yana daga cikin abin da ake buƙatar musulmi ya yi. Faƙala, Ubangiji ta'ala yake cewa: ya ayyuhal ladina amanu sta'inu, ya ku masu imani, ku nemi tallafi na, ku nemi in muku agaji, ala hifzi amri alqibla, a bisa tsare lamarin alqibla, wa ma yata'allaqu biha, da abin da ya ratayu da ita, da kuma rayuwarku gaba ɗayanta. Ku nemi in taimake ku, in ji Allah, bis sabri, in ƙawata ku da ɗabi'ar haƙuri, ala ta'a, wajen bina, wajen yin min da'a. Nan Allah yana kira gare mu ne mu roƙe shi ya taimake mu, ya lulluɓe zuciyarmu da ɗabi'an haƙuri. Wannan ɗabi'a ta haƙuri, ya ku jama'a masu girma, ɗabi'a ce wanda cikin ɗabi'un da ake buƙatar bawan Allah ya ƙawatu da su, tana daga cikin ɗabi'a mai girma. Al-Imamu Ibn Hanbal, Ahmad ibn Hanbal, yana cewa bai ga wata ɗabi'a da Allah ya faɗe ta da yawa ba, yana so a yi ta, a ƙawatu da ita, ta zama hali, ta zama kwaliya, kamar ɗabi'an haƙuri a cikin Ƙur'ani. Allah ya ambaci haƙuri a Ƙur'ani so 90, ko dai ya ba da umarni, isbiru wa sabiru, an gane ai, ko ya faɗe ta a matsayin suna, wasbir wa ma sabruka illa billah, ko ya faɗe ta a matsayin yana nuna yana son masu su, inna Allaha ma'al me ma'as sabirin, ko ya ce innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Aka ce Allah ya ambaci haƙuri a Qur'ani so 90, inji Imam Ahmad ibn Hanbal, Allah ta'ala ya masa rahma. Ko wannan bai nuna mana komai ba, ya nuna mana muhimmancinta. Tana da zafi, tana da ɗaci, tana da wahalan yi, amma abin da take haifar ma mai ita kuma Babu wata ɗabi'a da ke haifar da irinta. Ya ku yan uwa masu girma, duk abin da kaga an same shi a rayuwa, haƙuri ke iya samar da shi. Hargowa da hayaniya da faɗa da fushi da rikici da jayayya da musu baya samar da abin da ake nema. Haƙurin nan dai, duk inda aka je aka dawo dai a yi haƙuri. In kaga gidan aure ya zauna da miji da mata, me aka yi? In kaga an zauna lafiya da uba da 'ya'ya, me aka yi? Makota, shugaba da yaron da yake ƙarƙashinsa, shugaban ƙasa da 'yan ƙasa. Jama'a, duk abin da ka gani haƙuri. Makoci da makoci, mai gona da mai gona, haƙuri dai, haƙuri dai, haƙuri dai. Haƙuri ne kaɗai zai samar da riba a rayuwa. In ba haƙuri ba, duk abin da aka ba zai samar da abin da kake nema. ‘Yan uwa, wannan haƙurin rabin imanin bawa ne, domin rayuwa gaba ɗaya abu biyu ne, haƙuri ne da kuma godiya. Malamai suna cewa alhayatu nisfani, rayuwa kashi biyu ce, nisfun sabrun wa nisfun shukrun. Rabinta haƙuri ne, rabinta kuma. Ga misali, kila wani ba zai fahimce ni ba sai na yi bayani. Haƙuri kala uku ne. Akwai haƙuri wajen bauta ma Allah. Wannan bautan Allah ba za a iya yin shi ban ba ya haƙuri ba. Sai wani ya ji sallah ta ishe shi, an daɗe ana yi, kai na gaji haka nan wallahi. Kenan sai ka yi haƙuri za ka ci gaba da yi. Saɓon Allah shi kuma yana da daɗi a rai, kuma Allah baya so. Me zai sa a ƙi? Ban ji ba. A yi haƙuri. In ba a yi haƙuri ba, sai a ta saɓon Allah. Sannan bawa kuma za a yi ta jarabtar shi da jarabobi a kansa, a dukiyarsa, a iyalansa, a matarsa, a komai nashi. Me ake so yi? In bai haƙuri ba, ya zai yi? Kuɗinka sun faɗi, baka yi haƙuri ba, za su dawo ne? Babanka ya mutu, baka yi haƙuri ba, zai dawo ne? Matarka ta mutu, baka yi haƙuri ba, za ta dawo ne? Kenan dai haƙurin dai. Shi yasa maluma suka ce rayuwa abu uku ne wajen haƙuri: haƙuri wajen bin Allah, haƙuri wajen barin sabon Allah, haƙuri a yayin aukuwar fitina in ta faru da bawa. Wanda ya sa malamin musulunci al-Imam Ibn al-Qayyim ya yi littafi mai suna Madarijus Salikin baina manazil iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, yake cewa kun ga haƙuri, haƙuri yana kunshe cikin ayan suratul Fatiha, iyyaka na'budu, gare ka muke mene? Me yake nufi a nan? Haƙuri ma bauta ne. Kenan gwargwadon haƙurinka, gwargwadon bautan Allahnka, gwargwadon kin haƙurinka, gwargwadon kin bautan Allahnka. Domin ka lura, dukkanin bauta akwai haƙuri a cikinta. Jama'a, azumi akwai wahala? Kun shiru. Akwai wahala a azumi? Ya aka yake iya yi? Haƙuri, haƙuri. Ina masu kuɗi? Ko da ke na ce ina suke, ba za su nuna kansu ba. Eh, zakka akwai wahala? Wani yaro ya ce a tunda ba mai kuɗi ba ne shi. A saurara jama'a, zakka akwai wahala? Akwai wahala ko akwai wahala? To ya ake a yi ta? Sai an yi haƙuri. Kun fahimci magana ai. Aikin haji da wannan tarin miliyoyin miliyoyi, gashin an je ba kana zaune za a yi ma ba ne, kai za ka yi aikin, kuma a cikin aikin akwai wahala. Akwai wurin tafiya a ƙafa, akwai inda ma kwata-kwata ba a barin mota ta bi, wurin na pedestrians ne, masu tafiya a me, a ƙafa, an hana mota ta bi. Kuma ka ga wuri mai tsawo, daga nan akwai inda za a iya yin tafiya daga nan a ƙafa sai a kai kawo, daga nan a kai kawo ana tafiya a ƙafa. Wani wurin ma tunnel ne a cikin mai dutse aka fafike hanya, amma duk a ƙafa. Duk kuɗinka, duk mukaminka, sai ka taka. Kuma duk kuɗinka fa, a ƙasar ku kai ne 001 ko 002 ko 003, amma ga ka kana tafiya a ƙafa. In kuma baka yi bautan ba, Allah ya ce ba ni baka. Jama'a, kun gane magana? Ka je dawafi, ka ga talakan da aka ba kujera yana ture ka, wanda a Najeriya bai iya haɗa wuri mai da kai. In ya zo inda kake tuni za a ce kai tashi ka ba mu wuri, amma yanzu yana ture ka, ba abin da za a yi, dole kai haƙuri. Saboda in ka kalli addinin gaba ɗayansa, har bautan Allah, har me, ba abin da ke cikin shi sai me? Sai haƙuri. Sai ka ce matarka tana saba ma, ba za ka yi haƙuri ba. Ƙarshe dai me za ka yi? Sakinta. Wanda za ka auro namiji ce? Halinsu me? Ɗaya. Yadda waccan take karkace, ita ma wannan mece ce? Karkatacce ce. Kila ma na wannan da ka saka ya fi sauƙi akan mai zuwa. To ya za ka yi? Ko kuma ɗanka na saba ma, sai ka ce wannan yaron in habe ka ka dinga saba mun, yanka ka zan yi. Kayan kashin mun je an ƙyale ka, wanda ka haifa sai aka ce ma shi ma ba zai maka ba. Kila wancan kuɗin ka kaɗai yake ɗauka, to wancan kila ba kuɗin ka zai ɗauka ba, zai dinga turo miyagu ne su kwashe kuɗin. Kaya kenan suka same ka wata ran ka hana, kashe ka za su.
Kaga wa ya fi haɗari a cikin su? Suna so mu gane jama'a, duk rayuwar gaba ɗaya sai an yi haƙuri. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira ga haƙurin nan, kamar na Qur'ani ya ta ambaton haƙuri so 90, inji Imam Ahmad ibn Hanbal. Wani wuri Annabi sallallahu alaihi wasallam yana magana, yana ce mana as-sabru diya. Kun ga haƙuri haske ne. Kenan rayuwa gaba ɗayanta in kana neman haske, ka zama mai haƙuri. Annabi ya ce at-tuhuru shatrul iman, walhamdulillahi tamla'ul mizan, wa subhanallahi walhamdulillahi tamla'ani aw tamla'u ma bayna as-sama'i wal ard. Sai ya ce was-salatu nurun, was-sadaqatu burhanun, sai ya ce was-sabru me diya'un. Annabi ya ce haƙuri fitila ce. Rayuwa in kana son ka ga ci gaba, ka zama mai mene? Mai haƙuri. Kana da oga da ka saba ya mare ka, kaka damu. Wata ran ba za a mare ka ba. Wata ran me nace? Ba za a mare ka ba. Ya ma tsawa ya zage ka, kaka damu, aiki ka zo koya. Eh, in ya zage ka ma ka ce oga ayi haƙuri. Wata ran zaka ji ya ce wani kana da da'a, kana da biyayya. Ka daina mamakin ran da zai buɗe baki ya ce abin da na daidai ina maka nan, ni ma na san bana kyautawa, ka yi haƙuri. Sai ka ga yana kwalla kana kwalla. Sai ka ji ana cewa waye aminin ka a rayuwa, sai ya nuna ka. Shi bai da amini sai kai. Kai ɗin nan da ya ta zagi, ya ta duka, ya ta hambari, ya ta ce ma wawa wajen koyon me aiki, yau kuma ya ce bai da amini sai kai, saboda biyayyar da kai kayi haƙuri. Sarka jama'a, haƙuri haske ne a rayuwa, yana buɗawa, yana faɗaɗawa, ka kai zuwa ga matsayin da baka yi tsammanin ma za ka iya kaiwa ba. Ina ɗalibai masu karatu, ku yi haƙuri da malamai, wataran sai labari. Wataran me nace? Sai labari. In kai haƙuri da malami, wataran sai labari. Zai zane ka ba dan baya son ka ba, zai baka gwala gwala ba dan baya son ka ba, zai mare ka ba dan baya son ka ba, zai haramta maka zama a aji wani lokaci ba dan baya son ka ba, ko ya ce je kai ta shara da tsinta da ci ba dan baya son ka ba. Wata rana za ka yi mamaki, kana yi yana ma kana biyayya, kana haƙuri, shi kuma yana ci gaba da mai da kai mutum. Wallahi wata ranar Allah ya ga dama sai kai mamakin ka kai matsayin da in aka kalle ka sai ai ta mamaki, kai ne ka zama haka? Me yasa ka zama haka? Haƙuri ne. Jama'a, duk wanda ya haƙuri zai ga haske a rayuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam wata ran yana ce masahabbai, ma u'tiya ahadun ata'an khairan wa awsa min as-sabr. Yace duk duniya babu kyautan da Allah zai ma bawa mafi yalwa, mafi alkhairi kamar ya mai kyautan wa haƙuri. Wallahi da a baka kuɗi a baka rashin haƙuri, wanda a baka haƙuri a hana ma kuɗi. Allah ya sa ana jina, amma matasa ba za su fahimci wannan maganan ba, ba fahimta na za su yi ba. Da a baka kuɗi a hana ma haƙuri, gwanda a baka haƙuri a hana ma kuɗi. Ba za ku gane ba ne, sai da aka baka kuɗin ba baka haƙurin ba, za ka ga me za ka yi. Sai kai kana faɗa da kowa a unguwa, kuɗinka ya zama na shari'a. Duk wanda ya ma sai dai kawai ka ji an ce kayan komaiwa sammaci, ka ji an ce ai a unguwar nan yana shari'a guda shida, sai a ce can ma da ya taso haka yake, shida suna nan ba a gama ba. Ga kuɗi amma baka dawa, to ina amfanin kuɗi? Har ma sunanka ya shiga gari. Jama'a kun fahimci maganan ai? Ai a baka haƙuri yafi komai. Annabi ya ce ma u'tiya ahadun ata'an khairan wa awsa min as-sabr. Babu kyauta kamar Allah ya yi ka mai mene? Mai haƙuri. Ya Allah ta'ala ka yi mu masu haƙuri. Ɗan uwa masu girma, kun ga haƙurin nan a dukkan bangarori, a yayin musiba, a yayin bin Allah, barin saɓon Allah shine alkhairi. Kun ga dai irin haƙurin da Annabi Yusuf ya yi, me ya haifar mai daga baya? Matan nan kyakkyawa ce, matan nan ta ginu, ita ta nema ba shi ya nema ba. In an yi ba za ta faɗi ba, don in ta faɗi abin kunyarta ne. Ku fahimci magana, ba za ta zai da a sani ba. Ita ta kawo kanta, ga ta kyakkyawa, ta haɗa komai, matar sarki. Amma ya ce kin ga asijinu ahabbu ilai. Sai masa ta yi, in ba kai ba za a kai ka gidan yari. Ya ce an zo wurin, an zo wurin gidan yari ko? Ce to wallahi na fi son gidan yari da in yi abin da kike so. Gidan yari? Eh, ya ce ƙwarai. Aka ko kai shi gidan yari. Sai ta dinga turawa a ji ko yana cikin damuwa. Sai aka ga shi da awa yake taya a gidan yari, hankalinsa wa kwance, yana ta musuluntar da mutane a gidan yari. Malam ya musuluntar da wannan, ya musuluntar da wannan. In mutum zai fita ya ce to ka ɗauki saƙon da na koya ma, kai ma ka je ka samu ka ja hankalin wasu mutane makara ƙaruwa. Sai an gama. A haka a haka malam, gari da awana ta fitowa, da'awan daga gidan yari take fitowa. Babban malamin yana ina? Yana gidan yari, amma gari yana nema ya zama musulmi, kuma malamin na gidan yari. La ilaha illallah. Ka duba abin da Allah ya yi. Ƙarshe sai ga Annabi Yusuf ya zama ministan abinci. A wani kauli na tarihi ma sai ga matar daga baya ta zama wa tashi.
Shin jama'a, haƙuri ya haifar da rana ko bai haifar ba? Jama'a, ya ku ƴan uwana matasa, akwai wata gaba da kuke yi kuke lalata ma kanku rayuwa, kuma Allah yakan jarabce ku da wannan gaban ba tare da kun gane ba. Zaka je neman 'yar mutane, madadin ka neme ta saboda Allah, sai ya zama manufarka shine ka je gwalgwala rayuwarta tun a waje. Wannan abin da ka yi, ka san Allah baya so, kuma ya gani, kuma ya san me ka yi, kuma kai ma mutum ne, ba za ka so a mai 'yar uwarka ko 'yarka ba. To ba kwa gane cewa Allah yana ma wayannan yaran sakayya tunda kun yaudare su? Sai ya gudu ya ƙi aurenta, sai ya samu wata ya ce ita zai aura. In ya aure ta, sai ya koma tafin hannunta, sai yadda me ta gasa shi mala, ya kasa controlling gidan saboda ya saba ma Allah. Allah kuma ya nuna masa sakamako. Annabi Yusuf alaihi salam da yake biye mazina, mun ga ɗaukakar da ya samu ko ba mu gani ba? Ai mun ga abin da ya samu. Shi yasa malamai suke cewa man taraka shay'an lillah, duk wanda ya bar abu don Allah, ka zo taɗi ga ta kyakkyawa, komai ya ji, shedan yana kaɗan taɓa ta mana, kana kai Allah baya so. Shedan yana ɗan matsa mana ku haɗa kwankwaso, kana kai Allah baya so. Shedan yana yi kaza mana, kana Allah baya so. Har ka daure, har ka ji ka daure, kai ga duk baka yi ba, ka ɗaura rai. Malamai suka ce Allah yana faɗa maka da za ka bar wannan abin saboda Allah, to Allah zai musanya maka mafi mene alkhairi, ko dai ita ɗin, ko ya baka wata wadda ba ita ba, wadda tafi zama mene alkhairi, saboda baka yadda ka saba ma Allah. Mun gani da yawa a tarihi, a zo aikin sabo, mutum ya kiyarda a yi saban da shi, kuma Allah ya ɗaukaka wa matsayin shi. Mun gani a ma'aikatu, a zo za a yi satan kuɗin gwamnati, wani ya ce ba da shi ba. A je a yi satan, wayancan ta tashi musu, shi kuma ɗaukaka ta me ta zo mai. An yi mutumin da aka je sata ya ce ba za a yi da shi ba, amma da aka je rubuta sunan wanda suka yi abin, aka sa sunan shi. Aka tashi kora, sai aka yi kora da shi. Kuna ji, ya ce ni ba ban yi ba, aka yi kora da shi, ya ce babu kuma akwai Allah. Wallahi malam, yana zaune, yana zaune, sai aka yi maƙogan wurin canjin aiki, sai aka kawo wani daban. Ana kawowa, sai ya zama department ɗin da shi wanda aka kora aiki ya ƙi kyau. Sai wannan mutum ya tambayi tsofaffin ma'aikata, wannan wurin na ga record cewa da aiki na kyau a nan, lokacin waye? Sai aka ce lokacin wani ne mai sunawa ne. Sai aka ce me yasa aka kore shi? Sai abokai suka faɗi gaskiya, suka ce an yi kamiyamiya, baya ciki, amma mutanen sun sa sunan shi, an haɗa da shi an kora. Sai ya ce yana ina? Sai ya koma ƙauye, ya koma noma. Ya buga mota ya je ƙauyensu ya dawo da shi, ya kakkaɓe mai takarda, ya rubuta mai, ya mai da takardar, ya rubuta salarin shi na wannan tsawon watannin. Dukkan watannin da ya zauna a ƙauye sai da aka biya shi wa kuɗin shi, kuma ya ce zo ka riƙe mana ma'aikatan nan, ba za ta yi aiki ba sai da kai. Amma kun ji tsoron Allah ko? Amma ku ba haka kuke yi ba. Kai da sabo ya zo so kake ka runguma ka yi, baka san Allah na ganin ka ba. Ka san ta inda zai taba ka, ka san ta inda zai jagula ma rayuwa. Kuma shi in yayi, la yusalu amma yaf'alu. Ba wanda ya isa zai ce Allah me yasa kai mu wani kaza, me yasa kai mu wani kaza, ba wanda ya isa wani. Saboda ya jama'a, mu dinga haƙuri, mu dinga juriya. In abu ya zo mara kyau, ka jure, ka kauda kai. Allah ya san ka jure, ka bari dan shi, wallahi zai kawo abin da zai baka ya baka. Zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama akwai wata mata da ta samu ciwon farfadiya. Wannan mata ta zo gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta ce ya Rasulullah, inni usra'u wa atakashaf, nakan faɗi kuma nakan yi tsaraici, fadu Allah li, ka roƙa min Allah in daina faɗuwa ina tsaraicin nan. Annabi sai ya ce mata in shi'ti sabarti walakil janna, in kin ga dama ki haƙuri akan ciwon nan, zaki je aljanna. Sai ta ce sabarti, zana aljanna, wallahi na haƙura. Ciwo ya ta faruwa, amma sai ta ce fadu Allah li Allah atakashaf, ka roƙa min Allah ko na faɗi in daina tsirara. Annabi sai ya mata addu'a ya ce Allah ka sa ta daina tsaraici. Matan nan sai Allah ya mata jarabawan tsawon rayuwa, sai ta zo har zamanin magabata sahabbai, har zamanin Ali ibn Abi Talib, har zamanin Abdullahi ibn Abbas. Ranar Abdullahi ibn Abbas na zaune, sai matan ta zo wucewa, ta tsufa. Abdullahi ibn Abbas na zaune da ɗalibinsa Ata, sai ya ce Ata'u, ala urika imra'atan min ahli aljanna, in nuna maka wata mata yar aljanna. Sai ya ce ina ce? Kice kaga wancan matan yar aljanna ce. Ata'u ya ce mene? Yace yar aljanna ce. Ce aka ta je aljanna? Yace muna zaune, Annabi sallallahu alaihi wasallam ta zo ta same shi, ta roƙe shi, ta ce mai ga matsala ta, kuma ta yi mai haƙuri, ta kuma jure akan musibar. Kenan aljannan nan ta me ta tabbata gare ta, tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi. Kenan Allah ya maka jarrabawa, me ya kamata ka yi? Kai haƙuri. In kai haƙuri, akwai aljanna a wurin Allah subhanahu wataala. Allah muke roƙo ya samu dace. Za mu tsaya a nan ba dan ayan ta ƙare ba. Abin da muka yi daidai Allah ya ba mu lada.
Kuskuren Allah ya fi mana.
Allah ya saka wa malam da alkhairi ya sanya masa kan mizani. Don kada mu saurara, Allah ya ƙara yawan saurara. Muna tambayoyi guda biyu. Tambaya ta farko, Allah ya gafarta malam. A ina da rashin lafiya wacce ta kai da hankali na ke gushewa. Ina tashi da safe da rashin lafiya wanda ba na cikin hayyaci har ƙarfe 9 na safe a wannan lokaci na azumi. Sannan ina cikin azumi. Ya ce, to malam, zan rama azumin da yake bakina in na kai ko ba sai na rama ba?
Mai tambaya yana magana akan gushewar hankali a dalilin larura, kuma yana cewa bayan gari ya waye, kamar yadda aka ce a tambaya, kamar yadda mai karanta tambaya ya faɗi, shine bayan gari ya waye ya samu gushewar wa hankali. Ya nuna kenan ya riga ya yi sahur, ya ɗauko wa azumi, sai hankalin shi ya ɗan gushe, zuwa can sai ya dawo kaman ƙarfe nawa? Kaman 9. Jama'a, kuna jin yadda tambayan take? Domin sai an fahimci tambaya ake badawa amsa. Wannan mutum ya azumin sa yana nan, kuma zai ci gaba da azumin sa har zuwa faduwar rana. Wannan fatawar ita mai risala ya bayar, yana magana akan mutumin da hankalin shi ya gushe da dalilin suma, yake cewa in har ya farfado bayan fitowar alfijir. In muka ce bayan fitowar alfijir, ya ɗauki bayan fitowar alfijir kusa kusa, bayan fitowar alfijir da me da nisa, bayan gari ya waye, bayan rana ta me ta fito. Mai risala ya ce babu kuma ya gare shi, kuma zai ci gaba da wane azuminsa. Shi ma wannan mutumi zai ci gaba da azuminsa. Allahu a'lam.
Wannan mai tambaya ta biyu ke cewa, assalamu alaikum. Malam, ya ƙoƙari?
In ansa ne? Ka yi shiru, na ce in ansa ne? Da ya ce ya ƙoƙari sai ya shiru.
Malam.
Ce to in ansa ne? Oh, to.
Ya ce malam ya ƙoƙari. Ina tambaya, an kawo sadaki ₦100,000. Aka ce ba za a ɗaura auren ba. To malam, ko menene yasa, ko akwai matsala ne?
Matsalar ita ce mazhabin da muke tafiya a kansa kuma shine yafi zama sha'i', yana la'akari da rubu'u dinar ne a matsayin wa aqallu sadaq. Me aqal? Mafi ƙarancin sadaki rubu'u dinar. Kuma ban sani ba yanzu ko nawa yake nunawa a cikin kalanda. Ana Sa'idu, rubu'u dinar ko nawa ne a kalanda? 200,000 da wani abu ko? Shine mafi karanci? Za a yi fama da mutane ko. Allah da ya kyauta. Na'am, to kamar yadda suke faɗi a rubu'u dinar a lissafin dinariya, suna cewa wannan na wannan shekarar ne 1447 sun ko sabunta, an yi update kuwa? Kamar ba update anan. To anan sun nuna dai 135,000 ne da 218 da naira 97. Shi yasa na ce tsohon rubutu suka yi, ba ya update ba. So kaga kenan muƙaddara ko da wannan ne na nan. Kaga mai tambaya ya ce an kawo me? To ina laifin a kawo da 37? Ko? Ina laifin a kawo wannan ma misali, kaga bai ma kai ba. A matsayin tsohon lissafi ma bai kai ba kenan. Saboda tunda bai kai rubu dinar ba, shi yasa ba za a daura ba. Wannan shine a bisa fatawa ta mazhabin Malikiya cewa ba za a daura aure ba sai in ya kai mene? Rubu dinar shine mafi karanci zuwa sama. Kenan za a iya sawa daga rubu dinar har sama. Ashe da an ba da sadaki 500,000 ma sadaki ne, 600,000 ma sadaki ne, miliyan 1 ma sadaki ne. Ya danganta da kima da daraja. Domin ana iya samun mata guda biyu, wata tana da kimar da wata mai ba ta da shi ta fuskoki da yawa. Kamar me? Kila wannan ta yi karatu da zurfi, tana da abin da za a amfana da shi a gida, tana da kamanni ba irin na wancan ba, tana da kaza. In aka ce an ba da ₦500,000 a kanta, wancan ba ta kai ta karatu ba, ta kai ta kaza ba, sai aka ba da ₦200,000, wannan ba laifi aka yi ba, babu wani laifi akan haka. Allah muke roƙo ya samu dace. Na'am.
Wannan idan muka haɗa wato da sauran kayayyakin suna su sadaki.
Na'am.
Idan waɗannan 100,000 ɗin Da ya bayar.
da zai bayar. Eh.
Idan muka ce to tun da bai kai wanda muke nufi ba.
Eh, muke nufi ba.
To a Haɗa da akwatin shi da sauran kayayyakin da ya yi, mu haɗa mu samar da sadaki yayi.
Mu haɗa da sadakin da kuma mu samar da sadaki. Eh, yayi, da kuɗin da komai sai a haɗa kima.
Su bi sadaki.
Duk zai yi. Malam yana cewa to yanzu idan aka aje maganan akwati sai aka haɗa shi da'awa a cikin sadaki, da irin su kuɗin gaisuwa duk a sadaki, da su kayan me sa rana duk a sadaki, shikenan kaga kuɗi zai tashi wajen miliyan 1 da wani abu. Kaga mata sun yi daraja wallahi. Eh, Allah ya saka da alheri. To kaga da ma za a dinga yin haka kawai. Na'am. Eh, na'am. Na'am. Mai tambaya na biyu yake cewa wancan dazu shi bayan fitowar alfijir ne ya samu gushewar hankali, amma ya farfado wajajen hantsi. Muka ce azumin sa me yana nan. Sai ce to in an zo abin ga hankalin ya gushe kafin fitowar wa alfijir, sai bayan kaman hantsi sai ya farfado, yaya? Sai wata magana a ci ya ce kaga bai niyya ba kenan. A ai ita niyyar azumi wannan na farilla, in mutum ya riga ya kulla ta tun ranar farko ta ishe shi hamme har ƙarshe. Ashe kaga wancan niyyar shi tana nan. Koda ya suma kafin fitowar wa alfijir, dan ya farfado 9 na safe, azumin shi me yana nan. Eh, sai dai ya farfado ne bayan faduwar me rana, shine sai malaman malikiya suke cewa wannan azumin ba za a sa shi a lissafi ba, sai dai ya rama bayan an gama, bayan sallah. Allah ya samu dace. To abin da muka yi daidai Allah ya ba mu lada. In baka yi sauri ba ɗauka ake lokaci ne.
Nawaitu sawma Ramadana 29 yawman ثلاثة.
Mala ya ce masu ambatan niyya da baki su ce sun yi niyyar azumi 29 farko zuwa ko 30 kaza su faɗi da baki. Wannan bai da asali. Usman ibn Fodiyo yana cewa babu asali wajen ambatan niyya da baki. Ana ƙulla niyya ne a ina? A zuciya. Allah muke roƙo ya samu dace. Abinda muka daidai Allah ya ba mu lada, kuskur mu Allah ya fi mana. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil.